Mu koyi karatun Alƙur'ani domin ingantuwar sallolinmu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Za ku saurari wannan shiri wanda a cikinsa ake koyar da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda shehin malami Fadilatu Sheikh Muhammad Nasir Yahaya zai gabatar. Cibiyar Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri wanda yake zuwa muku a tashar YouTube mai suna Sheikh Muhammad Nasir Yahaya. Da fatan za a yi sauraro tare da nutsuwa.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya haɗa mu a wannan fili namu na mu koyi karatun Alƙur'ani domin kyautatuwar sallolinmu. Karatun Alƙur'ani, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, jigo ne a cikin sallah. Idan muka duba, sallah tana da rukunai, daga cikin rukunan nan akwai karatun Fatiha. Kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la salata liman la fatihata lahu, ko kuma la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Karatun Alƙur'ani ba wai sai a cikin sallah ba, yana daga cikin mafi darajar ibada, wanda hadisai da yawa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun faɗi matsayin karatun Alƙur'ani da kuma darajarsa. Sannan sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam sun faɗi darajoji ainihin na karatun Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah ke cewa lalle wanda suke karanta littafin Allah. Nan ma'anan yatluna kitaballah yana ɗaukar ma'ana biyu kuma wanda ba sa warware juna. Domin kalman tala yatlu ko dai ya ɗauki ma'anan qara'a ya qara'u ko kuma tabi'a yatba'u. Wanda suke karanta littafin Allah ko kuma suke bin littafin Allah sau da ƙafa, wa aqamus salata kuma suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum kuma suka ciyar da abin da muka azurta su, sirran wa alaniyatan, a ɓoye da kuma a bayyane, yarjuna tijaratan, to suna fatan suna ƙaunar wani kasuwanci ko ciniki tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan ciniki baya yin tasgaro, baya samun cikas ko matsala. Me yasa Allah sai ce liwafiyahum ujurahum? Domin Allah zai cika musu ladaddakin su, wa yazidahum min fadli, kuma ya dada musu daga cikin falalarsa, innahu ghafurun shakur, saboda Allah mai yawan gafara ne kuma mai gode wa aikin bayinsa. Sannan sai na Uthman ibn Affan, Allah ƙara masa da yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi karatun Alqur'ani kuma ya koyar da shi. Kun ga a nan sai ce man ta'allama, wanda ya koya. Wannan gaba ta nuna mana ashe karatun Alqur'ani dole sai an koye shi. Sannan akwai wani asar na babban sahabi Khabbab ibn Arat radiyallahu ta'ala an, wanda yake cewa taqarrab ila Allah bima shi'ta Walan tataqarraba ila Allah bi shay'in ahabba ilayhi min kalami. Cewa ka nemi kusaci zuwa ga Allah da duk abin da ka so na dangin ibada, amma ba za ka kusaci Allah da abin da ya fi so ba kamar zancensa. Ma'ana kenan karatun Alƙur'ani yana daga cikin mafi girman ibadodi wanda ake samun kusaci zuwa ga Allah da shi. Kuma manzo alaihi salatu wassalam ya nuna mana cewa karatun Alƙur'ani duk harafi ɗaya za a ba mutum lada 10. Ya ce, ama inni la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Manzo alaihi salam yake cewa ba ina fa nufin alif lam mim duk a matsayin harafi ɗaya ba ne. A'a, alif harafi ne wanda yake mai cin gashin kansa, lamun ma haka, mimun ma haka. Yanzu da mutum zai ce Bismillahir rahmanir rahim, in ka lissafa haruffan bismillah 19 ne. Kenan yanzu ana sa ran ka samu lada 190. To gaya min wace ibada ce za ka yi ka samu lada mai yawa takaitaccen lokaci irin wannan, sai karatun Alƙur'ani. To kuma duk abin da za a ce yana da ɗimbin lada, wannan abun yana buƙatar sai ka koye shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar da sahabbai Alƙur'ani. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Nan at-ta'lim din zai iya zamowa lafzan wa ma'anan. Manzo alaihi salam yana koya wa sahabbai lafazin Alƙur'ani da kuma ainihin ma'anarsa. Shi yasa ma a wani hadisi yake cewa duk wanda yake so ya koyi Alƙur'ani kaman yanzu ake sauke shi, ya koya a wajen Abdullahi bin Mas'ud, ya koya a wajen Salim Maula Abi Hudhaifa, ya koya a wajen wato ainihin Ubay bin Ka'ab da Salim da kuma Mu'adh bin Jabal. Kun ga a nan manzo alaihi salam sai ya ambaci wasu keɓantattun sahabbai da ambato cewa wato sun ƙware a wajen karatun Alƙur'ani. To kuma dama malamai suna cewa innamal ilmu bit ta'allum, shi ilimi ta hanyar koyo ake samun sa. To ƴan uwa, ba ɓoyayyen abu ba ne ba, duk wanda yake sauraron sallolinmu zai ji akwai kurakurai da yawa na karatun Alƙur'ani. Kai wani tun daga Fatiha za ka samu kurakuran suka fara, haka nan za ka zo a cikin surori, wani ma za ka samu limami ne. To in mun kalli wancan hadithin wanda manzo alaihi salam yake cewa babu sallah ga wanda ba shi da Fatiha, ba manzo alaihi salam yana nufin wanda bai karanta Fatiha ba, a'a, ka iya karantawa amma a shari'a baka karanta ba. Me zai nuna mana wannan shine hadithin Khalad ibn Rafi, wanda aka fi sanin da cewa hadisin al-musi'u salatahu. Sahabi ne ya zo a makare bayan an kammala sallah, ya zo ya yi sallah abin da za ka kira da Hausa ko dai ƙoton kurciya ko buga-buga. Sai zo ya yi sallama a wajen manzo alaihi salam. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, irje fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah domin ba ka yi sallah ba. Bai ce salatuka ghairu sahiha ba, bai ce salatuka batila ba, bai ce sallaka ba ingantacciya ba ce ba, bai ce sallaka wato ainihin ɓatacciya ba ce ko ba ta da inganci, sai ce lam tusalli, ba ka yi sallah ba. Kuma gashi yayi tsayuwa, gashi yayi ruku'u, gashi yayi sujuda, amma sai aka ce bai yi sallah ba. Da wannan hadisi yake nuna mana idan kai ibada ba daidai ba, sunanka ba kai wannan ibadar ba. To ƴan uwa musulmi, shi Alƙur'ani da Larabci aka sauke shi. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mu muka sauke shi a matsayin abun karantawa da Larabci. To malaman tajwidi sun kasa kurakurai gida biyu. Akwai allahanul jaliyu, akwai allahanul khafiyu. Akwai kuskure ko ɓarna bayyananniya, akwai kuma ɓarna ɓoyayya. Allahanul jaliyu zai iya kasancewa kashi biyu, ko dai a ɓata haraka. Idan muka ce haraka shine wasali. Misali, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim. Kaga siratal ladhina an'amta, tafarkin wanda kai masu ni'ima. To da mutum zai ce siratal ladhina an'amti ko an'amtu, kaga in ya ce an'amti ya zama zamiri na mace wacce ake magana da ita. In mutum ya ce an'amtu ya zama yana nufin kansa. To ayat tana cewa siratal ladhina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai ni'ima gare su ya Allah. To kaga in ka ce an'amtu kenan kai ne kai musu ni'imar. Da zaka ce an'amti, wannan kuma lamiri ne na mace, wal iyaz billahi, wanda in ka fassara shi abin yayi muni. To wannan kaga fataha ce sai aka mai da ita kasara ko damma, sai ma'ana ya zama ainihin ta yi muni. To ko kuma ya zamo cewa a'a, harafi ne aka fitar ba ta mafitarsa ba, domin daga cikin gararin karatun Alƙur'ani dole idan kana so ka karanta shi daidai sai ka koyi yadda ake furta wa'innan haruffa. Akwai lokacin da sirantawa za ka yi maimakon kaurarawa, sai ya zama wannan sirantawa ta bayu zuwa ga mummunar ma'ana, ko kuma akasin haka. Wato yadda muke ganin an rubuta haruffan Alƙur'ani da bambanci, to haka ake furta su da bambanci. Inda ana so a yi musu faɗa ɗaya, to sai a yi musu rubutu iri ɗaya. Misali, mu yanzu a Hausa za ka ga duk za mu ce mashi za, alhali a Larabci kala uku ne. Akwai zalun wanda muke kira zal a makarantar allo, sannan akwai zayun wacce muke kira zaira, sannan akwai za'un wanda muke kira zade. To duk wannan yadda suke a rubuce da bambanci, haka nan ake furta su da bambanci. Haka nan muna da sinun ko sin, sannan da tha'un ko ca, ko sadun shine sadi. To yadda ka gansu a bambance a rubuce, haka ake furta su da bambanci. Insha Allahu ta'ala a haɗuwa ta gaba za mu yi bayanin adadin haruffan Alƙur'ani wanda ba mu da su amma Larabawa na da su, wanda muke buƙatan mu iya furta su domin karatun mai zama ya inganta. Muna fata Allah ya mana gamdakatar ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن.